Ina za ka je ne haka?
Ina son zan je nan ƙasa ne. Ka san ni sana'a ɗaya sana'a ta ƙi ta karɓe ni. Yau ni ce wancan sana'a, yau gobe ni ce wancan sana'a.
To malam, ya za a yi?
A to.
Haka abin ya kama.
To ni daga na fara abu ringidi ringidi sai in ga abin babu abin nan, sai in aje.
Wai baka abin nan.
Akwai fa lokacin da
Tambaye ka, ya jikin mutumin kuwa, ɗan guda?
A ɗan guda jikinsa da sauƙi.
Ya ji ya sha wuya wallahi, ya yi rashin lafiya sosai.
To ai ni ban taɓa zata da na je duban ɗan guda da na ga yanayin jikinsa, billahi na ta cutar wani na unguwar mu zai cutar wani Hadi. Ka san shi Hadi da ya fara cuta, yana cutar na aka rasa me yake damunsa. Kawai ka duba ka ga Hadi yanda ka san kira samudawa ne da hiba, amma sai da ɗan jinjiri a yanayin cutarsa.
To ai shi ɗan kuda cutar shahidai yake yi.
Dan guda din?
Eh, saboda abin da zaka duba.
Eh.
Ai shi cuta yake da imani kuma a zuciya.
Gaskiya ne.
Yawa, to kaga.
To amma ina tsoron ya zama ɗan jariri shi ma game da abin.
Ai shi ka duba ya yi aure kuma ya riƙe martabarsa.
Gaskiya ne, ya
An kaba ne fa, kuma kaba ai garin malamai ne.
A gaskiya ne, zahiri zahiri.
Ina za ka je haka?
Ina son zan je nan, zan je wajen mai niƙan nan domin in masa magana in fara zuwa aikin niƙa. Ka san tun daga lokacin da na daina saba har yanzu ban da wata takamaiman na sana'a.
Ana fama da rashin sana'a.
Yau shekara 10 da daina a caɓa ɗita. Lokacin da na daina a caɓa na ƙarshe, na ɗauko wata mata muna tafiya, an ɗan zo sai wata agwagwa ta zo ta gifta, ta zo ta gifta kawai da taka birki, sai wata wadda na ɗauko sai ta yi lu a baya.
Ka taka ta?
A ban taka ta ba, da ta mun lu ina taka birkin, wai irin agwagwar ta wuce kawai, sai matan na ta yi lu kirjina bayana.
Ta zubo ma?
Eh, ta zubo mu a baya. Billahi lazi yau shekara 10 kenan, har yanzu ina jin a bayana.
What? Eh, haka ne abin ai.
Yau shekara 10 har yanzu ina jin.
Budurwa ce.
Eh.
Budurwa ce, bata kwambi ba.
Bata kwambi ba.
To ni yanzu dai abin da ya to da ni yanzu. Ka san wani rake ne na siye shi mai zaƙin tsiya. To shi raken, tsabar zaƙin raken, idan ka siye shi yanzu kana sha.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Yanzu idan ka je ka sai ₦50, ba sa yankan 20.
Raken?
Sai dai 50.
To ko ta kan dace?
A'a, ba ta kan an daki ta kan wannan wani rake ne na gaya ma dan makarfi. Ina siyo shi.
To.
To shi in ka siye shi na 50.
Eh.
Za ka sha shi yanzu. To in ka sha shi za ka ajiye bawon.
To.
Kar ka zubar.
Eh.
Bayan sati ɗaya.
Eh.
Za ka ƙara maimaita bawon, ka ƙara sha. Saboda zaƙin raken.
Raken ka ƙara shan shi, ka ƙara abin
Ka ƙara maimaita zaƙin, ka ƙara maimaita shan raken.
To Allah ba mu alheri.
Na gode ƙwarai da gaske. Na gode.
Abin nan domin kada ka abin nan.
Na gode dan uwarka. Kai, wai ni zai nuna gida ne ya nuna bashi ta ba ƙarya. Ko da kada sake haife shi da ka ebo gaskiya ka zuba kanka, kuma gaskiya he mai. Yeah! Da ƙara mana san annabi da an ba wanda ke zan siyo wallahi wajen Malam Alza na Zara. Nan cikin Zara in je gun Malam Ali ya min addu'a, domin shi addu'a sa karɓa ce bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai neman addu'a in dai je gun Malam Ali, to in Allah da yema, to in Allah da zaka ga waraka kuma zaka ga wadata. Saboda haka in ka riƙe Allah, ka riƙe annabinsa, ka riƙe iyayenka, to ka riƙe Malam Ali na Zara. Kana shigowa Zara tsohuwa ne ko Zara sabuwa ne, ka ce gidan Malam Ali ne magani. Za a ce ma zo in kai ka. Ka zo gidan shahidi malami kuma karimi. Ni ma bari in je can.